Ya laiki ya masu mamai raba lamuni, asalatullah ya la dalilin kulli gidan raba magani. Sirrin Allah mai ma'ana warakar dukkan wani tsanani, Allah nata ana guna ta gaba ɗaya, to ya za a yi maulati. Ya umma, ya banki ba za mu yi, ban san me zance miki ba, lamunce sai na faɗa cikin yadda ke dan ban san ki ba. Ki rubuta mana ladifa mu ko mu rera ba ga wani ki ba, dan Allah na jiyo kan mun san ta fannin tausayi maulati. Mai alfarma farin cikin Mamudu gidan masu da shi, tun kan kabida ko za yi matan a gurin su fa ba da shi. Taskar Allah tana gurin abanta, ina za su yi rashi? Allah ya ba su da kansa, ya danka musu kyauta su yi ta yi maulati.
Kin hau kadami na martaba ba yadda ta kai ki a ɗaukaka, daga shi sai ke zauna a daidaiyar asali na garin Maka. Ummul Hasanai ne da Umma Kursin ga musin kin mallaka, lambai ki sarauniya ta matan alam faɗi makin fai mauladi. Ga wata diya mai kadari bayan ta ina tamkar ita, na san amsar ku babu ce dan ita kadai ce tabbata. Samun rama a zahiri kairiya wallahi kin fita, ita ce ta zama qurratul aini rasul a kowane yanayi maulati. Ya fata jalla wujudina da take ruhin mu ya dan fari, makurar daraja ke ce a bar nema tuni mu mun ankari. Duk wanda ya je wa ilahu ba ƙaunar ki sai ya tuntsire. Mu dama ke muke muradi, kar ki bari ki tausayi maulati. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, maulati.
Ita ce madadin samun mazara, fitilar kallon mu ce, ita ce buɗin farin cikin ruhin masan tana ce, ita ce mashigar Almustapha kowa ya banyar ta ce, ita ce sirrin Mamudu ba sanin ta kira ta da umma ce, ita ce kadarin cikin irada na diyar mai rabbu ce, ita ce kyautar da rabbu yayi wa rasul karimatu ta mu ce, ita ce ramar Allahu Fadimatu Zahara ai ta fice, ita ce ta gaban a gaban gaban ta gaba ta isar ta batuli ce, ita ce hutun mu ga rayuwar mu gaba ɗaya ba ce ce kuce, ita ce khairun nisa'i mai kadarin da ta zari ta kwatance, ita ce, ita ce kuce da su, ita ce tsokar annabi ce maulati.
Mahaɗar Allahu da ɗan Fatima ce ta zamo mai tabbaci, sanadin rama a zahirin ki akwai ki a kowane lokaci. Ta Rasulallahi wai ina kike ki ta jallin ba zace ki fito a sufar da ke zubar da maza ƙasa ya mai matsayi mauladi. Maradiya mu ma yanki ne kuma masu yabanki da so ɗaya, bayan hidimar ki Jamila aikin san sirrin cikin zuciya. Dan ke muka yo yaban saboda ki ji shi ki dan yo dariya, da ma zaki hakan ako ba mu ganki ba ya mai matsayi mauladi. Abuwan abuwan ya sayi daga masu kiran kiki a gaza, a kowane ɓangare mu mu wanzu cikin ki saboda kar mu gaza. Wadatu da ke wadatuwa ta musamman ki mana ba zata komai zami ki lamunce mana shi dan ke muke ra'ayi mauladi. Ya umma gidan ki muka zo ko za mu iso nan dab da ke. Ki sufanta jiki da jasadi muka ke ce komawar sake. Ki kawar da zato da jarrabawa domin kin isa ba yake. Ki rufe miki rub da hannuwanki na albarka kin tsarkake. Sannan kuma sai ki kusanci ruhi duk ta zaba a tsallake. Kuma sai ki tafi da lokacin mu isar ki mu tabbata gun kike. Daga nan kuma sai rai yayi nufin ya iya da.
Muke tafi in ya kasa ki ce da shi ya faɗe ki dan kin tallafi. Bayan ya furta abin da za ya faɗa kuma sai ki izini. Da jiki ya fito cikin sufar shi ya bayyana ki mana magani. Ki ɗaga shi cikin abin da ba sai na faɗa komai kin sani amsa ya sai da ki ce kin ji miki mana lamuni maulati.
Ya mai kyauta da tausayawa umma kice mu na ne, ya mai buɗe da arziki zuriya ko aina mu ne, ya mai lubi da lalabi fata ita da ke duna ki ne, ya mai ungo mun san jikan bayar da na gogun mutane, ya mai karamci da aminci duk taskokin naku ne, ya mai katari da lamuni masu ma komai naku ne, ya mai daraja da ɗaukaka matsayin ki na cancan sama ne, ya mai nasara ki ba mu ki mana komai mallakin ku ne maulati.
Maulati Fatima diyar Mahamudi ya banki zamu yi.